Mahaifin yaron nan mai shushena wanda mai girma gwamna Allah ya haɗa ka da shi a masallacin Alfurkan ranar Juma'a ta azumin bara waccan. Ka ce wannan yaro in Allah yadda za ka ɗauki nauyin karatunsa. In Allah ya hakunta, ni ma za a saman min aikin yi da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka yi godiya, muka sa albarka. Aka turo Sagagi, ka haɗa mu da shi, Shehu Wada Sagagi. To shine da muka je ofis ɗin Shehu Wada Sagagi, ya ɗauki ₦100,000 ya bamu, ya ce mu fita daga ofis ɗinsa, kar mu sake dawo masa gurinsa. Shine muna roƙonka mai girma gwamna, mu marayu ne, muna neman taimakonka kamar yadda Allah ya taimake ka.
Ina roƙon gwamnatin jihar Kano ya taimaka ya sama mahaifina gida, mu samu ɗan mahallin da za mu zauna na kanmu, kuma mai girma mu taimaka in yi karatun nan, mai girma gwamna. Allah ya maimaita ma shekara 4n nan, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya maimaita ma shekara 4n nan, ya sa a gama lafiya.
To, salamu alaikum. Ni ne Abdulkadir Muhammad, wanda nake da zama a garin Ɗanzaki. Mahaifin yaron nan mai shushena wanda mai girma gwamna Allah ya haɗa ka da shi a masallacin Alfurkan ranar Juma'a ta azumin bara waccan. Wacce yake yaro ya jinjina ya ce Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka tafi shugaban ƙasa. Jin daɗin haka mai girma gwamna kai kiransa, ka ce mahaifinsa yana raye, ya ce mahaifinsa yana nan raye, ya ce yana makaranta, ya ce yana makaranta, ya ce a wanne gari kake da zama, ya ce a Ɗan Zaki yake da zama. Mai girma gwamna ka sa Matawallen Gwaggwaro ya rubuta lambar waya ya ba wa yaro, aka haɗa mai da abin arziki, kuɗin abin hawa, aka kai min gida, aka ce za ka neme ni. Allah cikin ikonsa da azumin bara waccan ka neme mu, ka ce a kawo mu ka gan mu. Muka zo da ni da wannan yaro, muka gaisa da kai gab da za a sha ruwa, ka dafa kan yaron nan ka ce Allah ya albarkace shi, Allah ya sa makarancin Alkur'ani ne. Muka yi addu'a, ka ce mai sallah mu je a ci abinci, muka je aka ci abinci. Allah cikin ikonsa ka ce wannan yaro in Allah yadda za ka ɗauki nauyin karatunsa. In Allah ya hakunta, ni ma za a saman min aikin yi da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka yi godiya, muka sa albarka. Daga bayan nan kun shiga mitin, bayan ka dawo daga gida kun shiga mitin wajen 12 da wani abu, aka turo Sagagi, ka haɗa mu da shi, Shehu Wada Sagagi. To shine da muka je ofis ɗin Shehu Wada Sagagi, ya ɗauki ₦100,000 ya bamu, ya ce mu fita daga ofis ɗinsa, kar mu sake dawo masa gurinsa. To abin da muka yi da Shehu Wada Sagagi kenan. Shine muna roƙonka mai girma gwamna, mu marayu ne, muna neman taimakonka kamar yadda Allah ya taimake ka. Allah maimaita maka wannan shekaru 4 da za ka yi. A gidan haya nake da zama, yaran nan su takwas ne Allah ya bani su.
Amma biyar. Shi a wancan lokacin Shehu Wada Sagagi kamar lokacin yana shugaban ma'aikatan fadar gwamnan jihar Kano, gwamnatin jihar Kano kenan. Shin me ya jawo ya ce muku ku tashi ku tafi kar ku sake dawowa? Shin ya gaya muku dalilai?
Shin a lokacin ba wani dalili da ya gaya mana. Mu dai abin da gwamna ya mana alkawarin cewa in Allah yadda wannan yaro an kira mu domin daman a taimake mu. To kawai da ya ɗauki wannan 100,000 ya ce mu fita daga ofis ɗinsa ya rufe, kar mu sake dawowa. Mu kuma tun daga wannan lokaci Allah da ikon sa guri na gwamnati irin wannan muka ja baya, muka ce to ba za mu zo ba. To amma cikin hukuncin Allah shine yanzu muka daɗa zuwa muke roƙonka alfarma mai girma gwamna, yaran nan ga su nan gashi mun zo tare da shi mai shushe nan, ina roƙonka alfarma ko da wani aikin ne a saman mun wanda zan ɗauki nauyin karatun ƴan uwan nashi har shi ma shi ɗin in Allah ya taimaka. In dai Allah ya bada abin da ya samu kamar na aikin ko ni za mu yi bakin ƙoƙarinmu. Mai girma gwamna, ka taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ka. Ubangiji Allah maimaita maka wannan shekara 4 da kake. Muna roƙon mai girma gwamna in Allah ya hukunta a taimaka mana mu mallaki muhallin kanmu, domin yaran nan su takwas Allah ya bani maza, wallahi a gidan haya nake, kuma ina harka ne ta union a tashar 'Yan Kaba. To shine nake kai kuka na a taimaka min ko da muhallin ne mu mallaka, domin haya ta yi tsanani, kuma gidan da nake ciki a yanzu haka ma Mai gidan ta zo ta ce mu tashi mu bar mata gidan. A yanzu hakan nan da muke zance, wallahi kwana 30 ya rage mu a gidan da nake haya. Ga ni, ga yaran nan, ga mahaifiyarsu. Mahaifi dama Allah ya mai rasuwa. Eh, amma akwai 'yan uwana, yayuna da iyalansa da komai shi ma. Eh, muna sa ran in Allah ya taimake ka, ka taimake mu, mai girma gwamna. Muna buƙatar muhalli kuma da ɗan abin da za mu yi.
Ina tare da Bello Abdulkadir. Wannan yaron mai shushaina wanda gwamna mai alƙawari. Ya ce zai ɗauki nauyin karatuna da komai da komai. Ya ce kuma sannan zai ɗan nema wa mahaifina aikin yi. Ni ne nan a cikin gidan gwamnati aka haɗa mu da Matawallen Gwagwarwa.
A ina kuka haɗu da gwamna har kuka yi wannan maganar da shi?
A masallacin Alfurƙan. Sannan shi ne nan aka haɗa mu da Matawallen Gwagwarwa. Shi ne nan ya ce ya bani lambar wayarsa, muka je. Ya bani lambar wayarsa, ya ce in je in kai wa mahaifina ya kira sa. Da na je na kai wa mahaifina, sai ya kiransa a waya. Sai ya ce yanzu haka suna cikin wani taro. Idan Allah ya sa suka fita daga cikin taron, zai ce, idan Allah ya sa suka fita daga cikin taron, zai ce mai, zai yi mai magana a waya. Hiru, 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 ba mu ji labarin komai ba. Sannan sai daga baya da cikin azumi, sai kiran mahaifina a waya, ya ce mu je gidan gwamnati. Muka je gidan gwamnati, ya haɗa mu da Shehu Wada Sagagi, shi kuma zai tafi umara. Ya haɗa mu da Shehu Wada Sagagi, shi kuma wajajen ƙarfe 2 na dare ya ce mana mu tafi ofis ɗinsa. Muka je ofis ɗinsa, ya ba mu 100,000, ya ce mu fita.
Ƙarfe 2n dare kuka bar Ɗan Zaki kuka je gidan gwamnatin jihar Kano domin ganin shi Sagagi?
Tun safe muke a can. Tun safe muke a can.
Tun safe har ƙarfe 2n dare?
Har ƙarfe 2n dare. Sannan da ya ce ya haɗa mu da securitai, aka fito da mu waje. Aka fito da mu waje, aka ce in dai muka ƙara zuwa, kar a sake barin mu shiga wajen.
To dama bayan ɗaukar nauyin karatunka, sai kuma me aka yi wa babanka alƙawari bayan sama masa aiki?
Ya ce ne za a ba shi gida, zauna a mahallin kansa.
Ga kuma ɗaukar nauyin karatunka.
Eh.
Shin dama kana zuwa makaranta a wannan bayan yanayi da aka same ka kana aikin shushena?
Ina zuwa makaranta. Idan aka taso daga makaranta sai mu taho shushena in taimaka da mahaifina da ɗan kayan miya. Ina roƙon gwamnatin jihar Kano ta taimaka ya sama mahaifina gida. Mu samu ɗan mahallin da za mu zauna na kanmu. Kuma mai girma mu taimaka in yi karatu. In yi karatun nan, mai girma gwamna. Allah ya maimaita ma shekara 4n nan. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya maimaita ma shekara 4n nan. Allah ya sa a gama lafiya.